Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Kishi a Tsakanin Zub da Jini na marubuciya Ramla, wacce aka fi sani da Midambu, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda Ummar Rais take mishi faɗa sosai akan ya guji yin kasafi ga abin da ba shi da shaida, bai kuma gani ga idonsa ba, game da abin da yake faɗa akan Aisha Farida, inda kuma yayin nadama yake ba umman tashi haƙuri. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. A sanye ya ajiye mata mukullin mota wanda Bagauda ya bashi. Ya ce kasancewar yarinyar ta kusa da Abba ne shine bani kyautar wannan motar. Kuma insha Allahu za a gyara miki, kina zuwa ko ina da ita. Ra'is, dangin mahaifinka kana tunawa da su kuwa? Ta tambaya tare da kallon shi. Umma, ina tunawa da su, ki tambayi Salim, shi yake kai musu abu duk ƙarshen wata. Allah ya jibanci al'amuranka, Ubangiji ya kare ka daga sharrin mutum da aljan. Ya sa maka albarka. Amin ya Allah, ya faɗa. Baki ɗaya Umma ta kashe mishi jiki. Sallama ya mata sannan ya nufi ɓangaren sa, ko da ya isa ya samu Halima tana bacci. Sallar isha yayi dan lokacin ya tafi kusan 12n dare ne. Bayan ya idar kaf bacci ya ƙaurace mishi. Da cikin faɗan da Umma ta mishi babu wanda ya ɗaga mishi hankali kamar da ta ce mishi bai san zafin haihuwa ba ne. Sai yanzu ya fahimci duk zaman da suke yi da Halima, Umma bata taɓa musu maganar haihuwa ba kimanin shekaru 10. Lumshe idanuwan shi ya tare da jingina da allon gadon. Abubuwan da suka faru yana da mishi. Kafin tasirin addu'o'in da ya ta nanatawa har Allah ya kawo mishi ɗauki. Miƙewa ya tare da yin sabuwar alwala ya zo ya gabatar da sallar shafa'i da wuturi. A raka'ar ƙarshe ya kai kukan shi na neman Allah ya albarkace shi da zuri'a ɗayyiba. Sai ƙarfe 1 da wani abun ya kwanta. Ko da asuba ta yi da ƙyar ya tashi tare da nufar masallaci. Bayan ya fito ne Nuhu Zakariya suke ƙara jajanta mishi abin da ya faru jiya. Suna tsaye a bakin shagon sai ga mutuniyar sanye da dogon wando da riga pink mai ratsin fari, an yi rubutu da manyan baki a gaban riga. Ta saka wani irin ribbon a kanta. Gashin sai tsalle yake yi domin ta fito da raguwar ne a bayanta. Kunnenta da earpiece, ƙafa ta sanye take da wani irin boot irin na mata. Hannunta riƙe da wayarta. Tana gudu bakinta yana motsi, yan jagaliya na bin bayanta. Ta fito exercise kenan. Ɗauke kai yayi daga kallonta ya ci gaba da abin da yake yi. Rais, mu tare ta ne? Adamu ya tambaye shi. Da alamun so kake yan jagaliyan ta su maka yankan rago ko? In ji Zakariya. Kai kuwa da ka bar ɗan iska ya tare ta, maybe a sauya mishi fasali, in ji Nuhu. Dariya suka saka sannan Rais ya juya tare da shiga cikin gidansu. Ita kan bata ma lura da shi ba, abin da yake gabanta kawai take yi. Kuma abin burgewa san bata damuwa da ko me yake faruwa. Tafiyar ta take yi inda take son zuwa. Ta yi gudu sosai har ta kai babban banki na ruwa da ke garin, sannan ta ci gaba da motsa jikinta. Ta tsani kiba baki ɗaya, gani take idan ta sake ta yi ƙiba ta ajiye jiki, to hakan zai iya zama mata matsala. Idan ka shiga ɗakinta za ka samu abubuwa kala-kala wanda take motsa jiki, kuma dukkan abincinta ba ta cin wanda zai sa ta ƙiba. Hatta naman saniya ba ta ci, ta fi cin naman kaza. Ba ta cin doya, duk abin da yake ƙara ƙiba ba ta ci. Hatta madara ba ta sha gudun kar ta saka mata ƙiba. Wanka na fito na ga wayata tana ƙara, ɗauka ne tare da duba saƙon, na ga saƙon Daddy ne. Ga saƙon taya murnar kammala makaranta nan babu yawa. Sai dai don Allah ki bawa Ra'is haƙuri, ba na son rigima. Murmushi ne tare da ɗaukan wata fitar gown ɗina. Na saka ni gyara gashin kaina sannan na tura mishi da cewa na gode. Tun ban ga saƙon ba ma na san mai kyau ne. Tab, ni zan ba wancan mai zubin yan fashin haƙuri? Wallahi ba zan ba shi haƙuri ba ko zai mutu. Daddy, na gode amma ba zan ba shi haƙuri ba. Fitowa ne bayan na gama shiryawa na leƙa ɗakin Hajiya na samu Gwaggo Karima. Gwaggo, idan na dawo insha Allah zan kai ki a miki passport. Bana ina son ni da ke da Hajiya mu tafi umara domin ina son ta ga likitan kafarta a can.
To Aisha Farida, Allah ya kai mu. Ubangiji ya ji kan iyayenki, Allah ya kawo miki miji ki yi aure. Yauwa, kin ji batun baban Hajiya wai zai mata aure kuma ko? Idan na dawo za mu yi magana. Zan leƙa Mama Balaraba ita ma har da ita insha Allahu. Na fita. Ai dole a tafi maka, karuwanci yana tafiya daidai. Bakin madubi na na saka tare da cewa zo ki amshi na cin goro. Maman Jamila, tunda kin ki ganewa akan abin da kike yi. Shikenan sai ki ta yi, yaran ki kike ƙara ɓatawa ai. Na buɗe jakata na kirgo 10,000 na miƙa mata. Allah ya yi mu ne don ku zage mu akan laifinmu, shi kuma yana ƙara buɗa mana hanyar ci gaba. Na miƙa mata na fita. A yanzu bana jin zafi don sun zage ni ma. Ina fita na ga sabuwar mota. Tukuici na ba mutumin da ya kawo min, na buɗe zan shiga. Baban yaron ya taho da sauri. Hajiya karama, dan Allah ki taimaka min, wallahi ina cikin matsin rayuwa. Kuɗin haya na ya ƙare, ina da mata da yara. Nawa ne kuɗin? 10,000. Ba ni da abinci. Jan iskar bakina ne sannan na ciro kuɗin na miƙa mishi tare da kallon shi, ina hango yaran shi a can a makale. Ka kula da rayuwarsu, zuwa dare ka zo ka gaya mun wata sana'a kake ganin zaka iya. Shirya kayan shi yake yi ta shigo ɗakin. Kallon shi ta ce, "Baby, amma sai dare zaka fita ko?" A ƙarfe 5 zan bar garin nan. Ya bata amsa ba tare da ya kalli inda take ba. Sallama aka yi aka ce, "Yayi na kiɗin motar, makanikin ya zo." Halima, ga kiɗin motar Umma can ki bashi. Motar wa? Motar Umma na ki bashi. Ya ɗago tare da kallonta. Ba musu musu ta ɗauki kiɗin motar ta nufi falon da Salim yake tsaye. Ta mika mishi fuska babu yabo ba fallasa. Ya fita shi kuwa abin shi. Kasa haƙuri ce tana kallon cikin kankancewar idanuwa ta ce mishi, "Ahmad, mota kace ka bar wa Umma?" Yi, ya faɗa cikin tsare gida don ya ji alamar za ta kawo mishi wargi a maganarta. Amma dai yaushe ka siyi motar da zaka bar wa Umma? Kuma ai ba Halimatu, kina jin haushin abin da na yi wa mahaifiyata ne? Ya tambaye ta. A'a, amma akalla ya kamata ka yi shawara da ni kafin ka ba da wani abunka. Fi sabilillahi an taɓa haka? Kika ce me? Ya daka mata tsawa. Dama a fusace yake tun jiya, sai gashi bai sauke akan kowa ba sai a kanta. Shiru ta bata kuma magana ba, a zuciya ya haɗa kayan shi ya bar ɗakin. Gurin Umma ya nufa, a gurin ya karya, bai gaya mata abin da ya faru ba. Amma haka kawai ta karanci abin da yake faruwa, domin zuwan Salim karɓarki ya ce mata, "Umma, da alamun yayi bai gaya wa matar shi ya bar miki motar shi ba. Na ga ranta ya ɓaci." Murmushi ta kawai, don haka ta zuba mishi abin karyawa. Yana ci yana ta mita. Duk bai gaya mata ba, amma kuma ta san shi mutum ne mai yawan tsaki idan aka bata mishi rai. Ahmad, motar nan ko za a bar wa Halima, idan Allah ya hore maka sai ka saya min wata ko? Ta yi maganar cikin lallashinsa. Ni na ce haka, ko ba za ka yi min alfarma ba ne? Yadda ta yi magana sai da jikin shi ya mugun sanyi. Kamar yadda na ɗauke ka haka na ɗauki Halima, akan me zan damu kaina? Halima ita ma ‘yata ce, kar ka damu ka bata, Allah zai kuma buɗa maka sai ka saya min wata ko? Idanuwan shi ne suka ciko da kwalla, hankali ya miƙe tare da cewa, bari na je na yi sallama da Sunuhu. Allah ya tsare ya dawo da kai lafiya. Amin ya Allah, ya saka kai ya fita. Wani irin tausayin shi take ji domin ta san bai dace da mace ta gari ba, kuma tana da yakinin matuƙar ta faɗa ba kowa ne zai yadda ba, za a ce ko dai tana bakin ciki da matan ne, sannan za ta iya samun matsala, yasa take ƙoƙarin ɗauke kan akan rayuwarsu, amma san ba haka ba ne a gurin Halima. Zagayawa yayi sannan ya tsaya daga bakin ƙofar falon. Ki shirya ki zo mu tafi tare. Zan tafi unguwa, ki tabbatar kin shirya kafin na dawo. Sannan ya fita. Baki ɗaya ran shi a jagule yake, dan haka ya ɗauki motar shi yana yawo. Sai kusan ƙarfe 2 ya dawo, ya kai motar gidan Nuhu ya ajiye. Dama a can yake ajiye motar shi. Bayan ya dawo samu ta shirya komai har ta gama. Ya shiga gurin Umma ya ci abincin rana, suka yi hira sosai. Ana kiran sallar la'asar ya nufi masallaci. Bayan ya dawo ya zo ya haɗa kayan shi ya nufi gurin Umma ya zauna tare da cire kuɗi ya ajiye mata. Umma na, gashi nan, insha Allah ƙarshen mako zan zo. Wannan kuma ku riƙe ko za a buƙaci wani abu. Akwai kayan abinci an jima Nuhu zai kawo. Za mu tafi da Halima, sai na da ita, ko da ban zo ba. Insha Allah za ki ga aike ta gurin Nuhu. Allah ya maka albarka, Allah ya ba da abin da aka je nema. Allah ya Allah ya shirya maka gabanka da bayanka, ya shirye ka daga sharrin zamani. Amin ya Allah, na gode sosai umma na. Ya miƙe tare da ajiye mata kuɗi masu yawa. Ahmad, zan dawo da sayar da kamuna. Wallahi har kwanan gobe ana nema. Murmushi ya sannan ya ce mata, umma na, hutu ya dace da ke ba sana'a ba. Umma, tun da ranki na so shikenan ki yi. Gyala mishi kai ta haka ya fita. Can sai ga Halima har ƙofar ɗakin Umma ta iso. Bata shiga ba ta ce mata, to Umma, za mu wuce. Allah ya tsare, Ubangiji ya ba da abin da aka fita nema, in ji Umma. A daƙile ta ce mata amin, ta juya suka yi ido huɗu da Ahmad. Ya bala'in ɓata rai. Sun koyar da kai ta yi sanan ta bayan shi bayan ya yi wa Umma sallama har ƙofar gida ta biyo shi. Da zai fita har ya tafi ta kuma kiran shi ya dawo. Tafa kanshi ta yi ta yi mishi addu'a. Nuhu da zai kai su ya da ce mata, Umma, mu ma muna bara addu'o'inki. Tana idarwa ta sakar mishi murmushi tare da kiran shi, shi ma ta yi mishi addu'o'in sannan suka nufi mota. Haka ta yi musu addu'a har ta ga shigewar su mota, ta ga tafiyar su suka bar ƙofar gida. Yanda ta ga Halima tana cika tana batsewa ne shi yasa bata kira ta ta mata addu'a ba. Ahmad yana lura da ita, abin da ya fahimta mahaifiyar shi ta tsana. Wannan abin da ta yayi mugun yi mishi ciwo domin ji yake kamar ya fashe da kuka. Har idanuwan shi yana cikowa da kwalla. Ya ce, kai, gidan su Halima za mu fara zuwa. Ahmad, ka yi haƙuri mana, ka yi haƙuri, idan Umma ta ji ranta zai ɓaci. Bai magana ba har suka isa ƙofar gidan su Halima, ya sauka tare da nufar boot ya cire kayanta sannan ya shigar da shi gidan. Baban Intisar, ba dai saki na yi ba? Ta tambaya a mugun tsorace. Ai gwara ya sake ki, banda batul irin ki har kina kyashin abin da Ra'is zai yi wa mahaifiyar shi, jekiyar gidan Karuna. Wallahi Rukayya kanwar Ra'is ce, ko kallo ban ishe ta ba. Idan na ce zan yi wa mahaifiyata abu, jikinta har rawa yake yi tana ƙara min ƙwarin gwiwa. Ke har kin samu uwar miji da take haƙuri da duk abin da kike yi mata, amma da ita kike kishi, saukar mun a mota. Jikinta a matuƙar sanyaye ta nufa cikin gidan, ko da ta shiga ta same shi zaune, yayinta maza da gwagwanninta suna ba shi haƙuri. Alƙawarin baba yana nan, amma ga ta nan ta zauna sai ranar da ta fahimci Umma ba haihuwa ta ta yi ba. Rayuwarta ta bani gaki ɗaya. Ta tsaya min tun da rasuwar mahaifinmu har zuwa yau Umma tana kanmu. Wai Halima, idan ban gyara lahira ta ba, yaushe zan ji daɗin rayuwar duniya? Duk abin da ne mata sai ta fara tuhuma ta, ta ce ina na Halima. Ka kai mata ta zaɓa tukunna ka kawo min. Haihuwa ta fa ta yi Halima kika ganin kika aura, ba da aikin yi da na aure ki. Ita ce kuɗin kashewa na, ita ce komai na. Har ke Umma ta yi wa hidima. To wai sai me? Idan ba za ka zauna da ni ba sai ka je ka zauna da ita umman taka ta baka abin da bana baka. Nan da kori attajirai masu neman aure na na aure ka dan ina son ka, shine za ka yi min sakayya. Maganar banza akan na faɗi gaskiya? Wallahi taban mu ta ci zamaninta da mijinta za ta zo tana saka mana ido akan rayuwar mu. Tas kake ji yayin Habibu ya kifa mata mari sai da ta ɗauke wuta. Dan ubanki mijinki ke gaya magana? Ahmad, ka yi ƙoƙari sosai kuma ka yi ƙoƙarin zama da ita. Wallahi da ni ne tuni na ci ubanta na sake ta. Ko yanzu ma kana da damar da zaka je ka ƙara aure. Ran shi ya kai kololuwar ɓaci, kawai ya haɗiye ne saboda hukuncin da yayanta ya ɗauka. Don haka ya musu sallama da cewa ta zauna har sai ranar da ya neme ta. Ya tashi ya fita abin tausayi, har ya fita waje kasa magana yi, domin shi haka Allah ya yi shi, idan har ran shi ya ɓaci to baya iya magana. Kai ni ofishin jam'iyyar GDP, ya faɗa a hankali. Yana son ya yi sallama da Bagauda kafin ya bar garin. To, ya ce ya juya kayan zuwa ofishin jam'iyyarsu, ya tsaya a bakin gate shi kuma ya shiga. Kai tsaye nufi ofishin Bagauda ya same shi da yarinyar nan, shi har ya ma manta sunanta. Abba, zan koma Abuja. To madalla, ka zauna. Dota zauna, ina son ku yi haƙuri ku yafe wa juna. Ba na son ana rigima a kaina. Cikin wani yauƙi da tabara ta wani harare inda yake lokaci guda ta tattaro baki cike da shagwaba ta ce, Daddy, ka san bana ba da haƙuri. Yau ni kullum Hajiya Turai cikin rarrashi na take, sai ni ce zan ba da haƙuri? Daddy, kai ma fa haƙuri kake bani. Sai ni ce zan ba wa wani mai zubin yan fashi da makami haƙuri? Ni tsoron shi ma nake kar ko ya shigo cikin jam'iyyar nan ne domin ya tarwatsa mana ita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.